لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا, فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake hallara majalisinmu da muka saba karatu a cikin littafin Mukhtasar Zadil Ma'ad, littafi wallafar Imamu Ahli Sunnati wal Jama'ati al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wanda ya takaita littafin Zadul Ma'adi fi Hadi Khairul Ibad na al-Imam al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya Muhammad ibn Abi Bakr ad-Dimashqi rahmatullahi ta'ala alai, wanda muka saba gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ke nan anguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi, a duk almuru na Juma'a. Yau muna almuru na 1 ga watan Sha'ban, a kiyaye maganin runto, shekara 1443, wanda kuma ya zo daidai da 4 ga watan 3 miladiya shekara 2000 da shekara 22. Za mu tashi ne a cikin hukuncin Allah akan faɗin malam wasaha anhu annahu naha ani shurbi qa'iman. Muna nan a cikin fasalin da yake karantar da mu shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kiyaye lafiya. Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya inganta anhu daga gare shi annahu naha ani shurbi qa'iman, ya hana sha a tsaye, ko shan ruwa ko shan kunu, abinda za a kira shi sha, ya hana sha a tsaye. Mas'ala ta sha a tsaye mas'ala ce da malamai suka dube ta duba da irin hadisan da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An rawaito hadisai barkatai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shan ruwa a tsaye. Ya zo cikin hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, la yashribanna ahadukum qa'iman, kada ɗayanku ya sha ruwa a tsaye. Ya zo a wani hadisi har yanzu na Abu Huraira, law ya'lamu alladhi yashrabu qa'iman ma fi batnihi lastaqa'a. Da mai shan ruwa a tsaye ya san abin da ke faruwa a cikinsa, to da ya yi amai bayan ya sha. To amma sai aka samu wasu hadisai kamar hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ya ce saqaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min Zamzama fashariba qa'iman. Na shayar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ruwan Zamzam, wato na ɗeban masa ruwan Zamzam dan ya sha, fashariba qa'iman, sai ya sha a tsaye. Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shan ruwa a zaune, yana kuma shan ruwa a tsaye. Sayyidina Ali radiyallahu anhu an rawaito ya sha ruwa a tsaye, aka yi masa tambihi sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gani ya sha a tsaye. An rawaito daga Abdullahi dan Umar ya sha ruwa a tsaye. To waɗannan hadisan yadda suka zo sai ya haifar da saɓani tsakanin malamai. To amma galibi irin wannan zaka samu ba a rasa matsaya, kuma matsaya da tafi dacewa ita ce matsaya ta tsakiya. Akwai fahimta ta haramtawa gaba ɗaya shan ruwa a tsaye, akwai fahimta ta halattawa gaba ɗaya shan ruwa a tsaye. Amma tun da hadisan da suka hana shan ruwa a tsaye sun inganta, hadisan da suka halatta shan ruwa a zaune sun inganta, to ire-iren waɗannan Idan sun zo akan dube su ta fiskoki daban-daban sai a san matsaya a tsakiya. Lura da hadisan da suka zo cewa an hana sha a tsaye, hani game da sha a tsaye yana nan, an hana sha a tsaye. Lura da hadisan da suka zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha a tsaye, musamman hadisin Abdullahi dan Abbas ya sha Zamzam a tsaye, wanda Ibn Hazm, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa iya Zamzam ne zaka sha a tsaye, tunda Zamzam ya sha a tsaye. To amma lura da cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya sha Zamzam a tsaye, hadisin na Aisha bai bambance Zamzam da wanda ba Zamzam ba, ya sha a tsaye. Wannan yana nuna mana halacci, kamar yadda waɗannan malaman da suka tafi akan tafsili suka bayyana, yana nuna mana ya halatta sha a tsaye. To waɗancan kuma an hana sha a tsaye, sai a ce maka to ai hani iri biyu ne, akwai hani haramci haram, akwai hani makaruhi, duk suna cikin da'irar hani. Haramci yana da'irar hani, karhanci yana da'irar hani. Asalin hani a tushensa na farko, idan an yi hani to wannan aikata abin haram ne. In dai Allah ya hana ko manzon Allah alaihi salatu wassalam ya hana, to wannan abin asalin hukunci shine haram ne. To amma wasu dalilai suna iya rage wa hanin ƙarfi, in sun rage masa ƙarfi sai ya sauko darajar karhanci. Musamman Annabi alaihi salatu wassalam ya hana abu, sai a ga ya aikata a aikace, to wannan hanin da ya yi yana nan a gidan hani, amma aikata wanda ya yi ya sauko daga hanin, ya sauko da hanin daga babban gida na haramci zuwa gida na biyu, gidan karhanci, saboda ya aikata. Akwai bambanci sallallahu alaihi wasallam tsakanin maganar bakinsa mai albarka da aikin gabansa masu albarka. Idan ya yi umarni da baki, to wannan umarnin wajibi ne, sai dai idan an ga fashi daga wajensa, ko an ga wani abu, ko an ji wani abu wanda yake nuna sauƙin wannan umarnin, sai ya dawo gidan mustahabbi. Idan ya buɗi baki ya hani, saboda ƙarfin darajar harcensa, to abin da ya hana ɗin nan haram ne. Amma idan gabansa kuma suka aikata wannan abun, to sai a dawo da darajar hanin zuwa daraja ta makaruhi. Ba za a watsar da hanin kwata-kwata ba, ba a shafewa a ce an shafe hanin, sai dai idan wani abin da yake nuna shafewa ya tabbata. Amma asali ba a koma zuwa ga shafewa, sai a rage darajar hanin daga haramci ya koma karhanci. To irin wannan operation din, irin wannan tiyatar aka yi wa wannan matsalar, wadda zancen da ya fi inganci kenan, cewa shan ruwa a tsaye makaruhi ne. Asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, amma an ga ya aikata, aikatawarsa sai ta rage wancan hanin ƙarfi, sai ya dawo matsayi na karhanci. Wannan kwa saboda sassauce wannan al'ummar, ba don komai ba sai don wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan hana, sai kuma sassauci ya biyo bayan hanin don rangwantawa al'umma. Idan kowane hani ya zama haram, jama'a, ba abin da zai hana mu kuna. Amma sai aka sanya wasu hanin suka zamo makaruhi, ka iya cewa galibin hani suka zamo makaruhi. To kasancewa su zama makaruhin nan sassauci aka yi mana, domin shi makaruhi fa idan ka aikata shi baka yi laifi ba, in ka bar shi saboda Allah za ka samu lada, shine makaruhi. Na makaruhi idan ka bar shi saboda Allah za a baka lada, idan kuma ka aikata shi baka da laifi. Ba shine barin ka banza yin ka banza ba, kamar yadda Hausawa suke faɗa, karashiya cin ki banza barin ki banza. A ba wannan halal kenan. Halal shine yin ka banza barin ka banza, ya rage naka ko kai ko kar kai. Kamar yanzu nan ana raba bai wata karɓa ka sha, ba kishin kirki kake ji ba, kawai karɓa dan ka gana banza ana rabawa sai ka sha, to halal ne. Sha banza bari banza, wannan halal kenan. Amma shi makaruhi shine barin ka lada yin ka banza.
In mutum ya bar shi saboda Allah, za a ba shi lada. Idan mutum ya aikata shi kuma, ba shi da laifi. Shine makaruhi. Duk yadda ka ji an ce makaruhi, abin da ake nufi da shi kenan. Da haka yanzu a wannan matsalar da aka ce shan ruwa a tsaye makaruhi ne, kuma mun ji sirrin da ya sa ya zama makaruhi. Shan ruwa a tsaye makaruhi ne. To yanzu wanda ya sha a tsaye bai aikata haram ba, wanda ya sha a tsaye kuma bai yi laifi ba. Musamman abin da ya sa shari'a take zuwa da irin wannan sassaucin saboda buƙata. Akwai lokacin da shan ruwan a tsayen ya fi maka kan sha a zaune, ya danganta da wajen. Shi yasa wasu malamai suka ce lokacin da ma'aiki alaihi salatu wasalam ya sha ruwan Zamzam a tsaye, to wajen ne bai dace da zama ba, bakin rijiya ne, caba-caba da sauransu, so ba bai dace da zama ba. Kuma abun wato hanin bai yi tsananin da sai ya tafi wani waje ya nemi wuri ya yi bismillah ya zauna sannan ya sha ba. So kai ma za ka iya samun kanka haka, wurin shan bai dace da zama ba, don haka sai ka tuna ai halal ne, sai ka sha. Kuma shine amfanin irin wannan sassaucin ɗin. Kar kai wasa da shari'a. Tunda annabi ya hana, ka dinga ji a ranka ya hana. Kar ka soke hanin gaba ɗaya, ka halatta. Ya zama a kowane lokaci kai kawai a tsaye kake sha. In ka tashi kawai sai ka mai da abin, ka mai da shi sakaci, kai ka dinga sakaci, sai zama kawai duk sanda ka samu ruwa ka sha tsaye. Amma magana ka ce amin ya Zadul Ma'ad, kai kana ina ranar baka je ba, ai halal ne. Sai mu ci maka Annabi sallallahu alaihi wasallama galibin shan ruwansa a zaune ne. Wanda ya sha a tsayen bai wuce irge ba. Bukata ta sa ya sha a tsaye. Kai ma idan buƙatar sha a tsaye ta kama, to ka sha a tsaye, ya halatta. Idan kana da ikon zama, to ka zauna don girmama hanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine musulmi na ƙwarai. Ka dinga tuna ya fa hana. In kana tuna ya hana, kana ganin girman haninsa, to ba za ka yi sakaci da dama in ka same ta ba. Ka ɗauka cewa kai musulmi a zaune kake shan ruwa. Asali shine ka sha ruwa a zaune, ya fi falala, ya fi daraja. Ka samu ikon zama, ka zauna. Annabi ya hana sha a tsaye. Ka kasa, wurin bai dace da zama ba, ko wani dalili cikin dalilai, irin akwai irin karkara, ƙananan garuruwa, za ka tadda randa akan bishiya. Kun san ƙaramin gari an fi karamci. Gari yana ƙara girma, mutane suna ƙara zama 'yan bariki. A to yanzu irin garin nan, don Allah, unguwa nawa za ka je baka ga randa akan bishiya ba? An waye, an waye ko ci gaba mai tonar rijiya. Amma a ƙananan garuruwa za ka je ka samu, za ka samu randa akan rijiya, a wai randa akan bishiya. To irin wannan randar akan reshen bishiya, sai ka samu an kulle kofin, an ɗaure shi da igiya, ta yadda in ka ɗebi ruwan ba zai sauka ƙasa ba, igiyar ba za ta bi ka ka zauna ba, sai dai ka kamfata ka sha a tsaye. To kaga wannan buƙata ta sa ka sha a tsaye, ba sai larura ba, buƙata ta sa ka sha a tsaye. Baka cewa kai, tunda ba zai yiwu in zauna ba, na haƙura sai na je wurin da na ga zan iya sha a zaune. Sai mu ce ka kallafa wa kanka, ba haka addinin Allah yake ba. Ai an halatta maka in buƙata ta kama. Yanzu buƙata ta kama, sha abinka. An gane ko? To haka Annabi sallama ya. To ka ɗauki mas'alar fitsari a tsaye ma irin wannan ne, makamancin wannan ce. Asali a tsugune ne, asali shine a tsugune, amma buƙata ta kama, nan bola ne, nan caɓi ne misali, buƙata ta kama, ko kuma banɗakin da ka je haka ake, irin yadda na gani a wani airport a Egypt. Kana shiga wajen haka ne, gurin a ƙasa ba wurin da zaka tsuguna kai fitsari ba ne, dan ba wurin tafiya, ba gangara, ba wurin gangarawa, su duk tiles ne, an yi mofin, kuma duk ƙauyancinka ba za ka tsuguna a nan ka kela musu fitsari ba. Wurin fitsari kuma wasu 'yan kwalabe ne haka ga sunan, za ka zo ka fuskance ta kawai sai ka tsilla mata fitsari. Yaya za ka yi? Sai ka tuna wani hadisin, sai ka ce ai idan buƙata ta kama ya halatta, don haka sai ka yi saboda buƙata yanzu ana. Amma ka je ban ɗakin gidanka sai ka tsuguna ka yi.
So yawwa, hali yakan kama a shari'a. To abin da nake so da mu, da ni da ku, shine mu rungumi shari'ar yadda take gaba ɗayanta. Allah ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi kaffatan." Ya ku mummunai, ku shiga cikin musulunci gaba ɗayan musuluncin. Kar ka dinga rara gefe wa musulunci, kar ka ringa ɗaukan abin da ya yi maka ka watsar da abin da bai maka ba. Shi balansin yake yi musulunci. So idan ka samu damar bin addini, kar ka yi wasa da bin addini. Idan umarni ne, ka tuna wanda ya umarce ka, kar ka yi wasa. Idan hani ne, ka tuna wanda ya hana. In dai ka samu damar bin wannan umarnin, to ka bi shi. In dai ka samu damar hannuwa daga wannan hanin, to ka hannu. Shine tamassuki, shine riko da addini. Idan laruri ya kama, to haram ma ana aikata ta. Amma idan buƙata ta kama, to makaruhi ake yi. Na'am, ana aikata haram saboda larura, shi ko makaruhi ana aikata shi saboda buƙata. Don haka shan ruwa a tsaye, zance mai inganci, makaruhi ne, amma ya halatta musamman ga wanda buƙatar hakan ta tasan masa. Wa sahha anhu sallallahu alaihi wasallama annahu amara min fi'lihi man fa'alahu an yataqayya'ahu. Ya inganta daga Annabi alaihi salatu wassalam annahu amara man fa'alahu, ya umarci wanda ya aikata hakan, wato wanda ya sha a tsaye, ya umarce shi an ya taqayya'ahu, ya amar da shi. Da mun karanta a hadisin Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La yashribanna ahadukum qa'iman, faman nasiya falyastaqi." Kaddayanku ya sha ruwa a tsaye, wanda ya manta an hana ya sha a tsaye sai ya tuna, falyastaqi, to ya kwakulo amai ya amar da shi. Sannan mun karanta wata riwaya ta Abu Huraira: "Law ya'lamu alladhi yashrabu qa'iman ma fi batnihi lastaqa'a." Da mai sha a tsaye ya san irin yaƙin da ake a cikinsa lokacin da yake sha a tsaye, da ya amar, ya haƙura da ruwan. To me yasa? Saboda malam ya ce ai mai shan ruwa a tsaye, wato ruwan zai zama yana sauka ne wa maƙosarsa da ƙarfi, kuma ba wani makwarari, haka direct yake tafiya, yana sauka da ƙarfi saboda komai ya buɗe. Amma idan yana zaune, to zai riƙa sauka yadda ya kamata. To kaga kenan wannan zai nuna maka, to in ku haka ne, to bai kamata yanzu ka sha a tsaye, an jima ka sha a tsaye, an jima ka sha a tsaye, gobe ka sha a tsaye. In dai wani abu yana faruwa, to watan wata rana zai cutar da kai. Amma idan sai buƙata ta kama ka yi gwargwadon buƙata, tayu ma a wata sau ɗaya, ko tayu ma za ka yi wata 3 ma ba ka yi ba, kai ko a sati sau ɗaya ne, in an ƙirga a shekara bai fi ma sau 30 kai ka sha a tsaye ba. To a irin kwalitin da Allah ya wa halittar ka, wannan ba zai cutar da kai ba. So idan mun dubi sirrin da ke cikin abun, shi ma zai taimaka mana mu fahimci cewa akwai kiyaye lafiya fa. So idan kai watsi da hanin, ka dubi janibin son zuciyarka kawai kake ta sha a tsaye, to akwai wata matsala da ke faruwa da baka santa ba, sai wata rana tukunna wani wayarin din naka ya wargaje, ƙarshe kuma a zo ana neman mafita. Wasu abubuwan da suke faruwa da mu na cututtuka, ba lallai likita ya gane sanadin ba. Wani abu zai iya faruwa da kai, kawai likita zai iya ganowa hantarka tana ciwo, ko fufunka ya san matsala, ko hanjinka ya riɓe, amma me ya kosin wani abu ba lallai ya gano ba. So wata jinyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam tuntuni ya hore mu, ya gargaɗe mu kai, ya gargaɗe mu kada mu aikata wasu abubuwan a babin ci da sha. Idan ya hana, to cuta ce. Rashin kiyayewa kuma shi zai sa a kwana a tashi, a kwana a tashi, har Wannan cutar ta yi tasiri, ta bayyana. Akwai abubuwan da suke faruwa a sakamakon kurakuran ci da sha daga tangarɗa na lafiyar ɗan adam. Wannan hadisin ya ce wanda ya manta ma ya sha to ya amai. Da wanda ya san, da mai shan ruwa a tsaye ya san abin da ke faruwa a cikinsa, da ya amar. Wa sahha anhu annahu shariba qa'iman. Malai ce amma ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa a tsaye, mun yi bayani. Faqila nusikhan nahyu, sai wasu malamai suka ce a'a, to an shafe hanin, da haka kai ta sha a tsaye in kaga dama, an shafe hanin. Haka wasu malamai suka ce. Wa qila tabayyana annahu laysa bi haramin, wasu malamai suka ce a'a, wannan dai ya bayyana cewa kenan ba haram ba ne a bayanin da muka yi kenan. Wakila, wasu kuma suka ce yashrabu qa'iman lil hajati, ya iya ya sha ruwa a tsaye idan buƙata ta taso. To duk ma'anarsu ɗaya da fahimtar baya, ba haramun ba ne, idan buƙata ta taso ka iya ka sha tsaye. Wa kana sallallahu alaihi wasallama yatanaffasu fi shurbi thalathan, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana numfashi a sha, musamman ruwa, thalathan, sau uku. Wa yaqulu, kuma yana cewa, innahu arwa wa amra'u wa abra'u. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa yana numfashi a shan ruwa sau uku, kuma yana cewa innahu arwa, wato yin hakan ya fi ƙosarwa, wa amra'u kuma ya fi gamsarwa, wa abra'u kuma ya fi warkarwa daga ƙishi. Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi yana rarraba shan ruwa, numfashi uku ba a cikin shan ba, a fahimta. Ya tanaffasu thalathan, yana numfashi sau uku, ma'ana idan ya sha ruwa sai ya ɗaga, sai ya nisa, sai ya sake mayarwa, sai ya ɗaga, sai ya numfashi, sai ya sake mayarwa, sai ya ɗaga, sai ya numfashi. Wala Allah sabida wajen gudanuwar ruwan, ɗagawan da numfashin zai taimaka ruwan ya tafi a hankali ya sauka yadda ake buƙata cikin natsuwa. Amma idan aka tura shi lokaci ɗaya, in ka kafa sai ka ƙoshi ja ɗaya, ket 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 ket, to ka kawo hold up wajen shan ruwanka, ka haifar da go-slow. Da haka ruwan zai sauka ne ba ƙaƙƙautawa, ba ka ba da dama interval yadda zai dinga shiga yadda ya kamata ba tare da ya cutar da kai ba. To rashin ba da interval ɗin nan to zai iya haifar maka da wata matsala a lafiyarka. Jama'a an fahimta? Ko allurai na asibiti, akwai allurar da ba a tura ta lokaci ɗaya. Cikin alluran da ake a jijiya akwai allurar da in an saka ta, in an tura sai a jira, in an tura sai a jira, saboda in an tura gaba ɗaya zai iya bugar da zuciya, sai ta buga. Jama'a an gane? To a shan ruwa ma akwai haka. Ba wai buƙata shine numfashi uku ba, mu riƙa fahimta akwai ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda wato na ɗabi'a ne, wasu na al'ada ne, wasu kuma na shari'a ne. Yanzu wannan kiwon lafiya ne fa, ba ana nufin wai sunna ne kai numfashi sau uku wajen shan ruwa ba. A yanzu ana karantar da kai ne, ana maka tarbiyyar shan ruwa ne don kiyaye lafiyarka. Ka iya kai numfashi biyu, ka iya kai numfashi uku, wala Allah idan bai wadatar da kai ba ka iya kai numfashi huɗu. Abin da ake buƙata dai shine ya zama kana raba shan ruwan, kar ka yi shi lokaci ɗaya, zai iya cutar da lafiyarka. Shine Annabi alaihi salatu wasalam yana numfasawa a lokacin da yake shan ruwa, sai ya ce innahu arwa, ya fi ƙosarwa, ya fi ƙosarwa, wa amra'u kuma ya fi gamsarwa, wa abra'u kuma ya fi warkarwa daga kishi. Idan ka rarraba ɗin, to nan ne za ka samu cikakken amfanin ruwa. Idan ka yi shi lokaci ɗaya, To shine wato ba lallai ka samu biyan buƙata 100% ba. Kuma sannan ku fahimci wani guda daga cikin illar shan ruwa lokaci ɗaya, ka dubi wanda yake jin kishirwa sai ya kafa kansa kyat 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 kyat, bai bari ba har sai da ya ji ya ƙoshi ya ɗaga. To irin wannan ne da ka ji ya samu cushewar numfashi, sai ya ji kawai cikinsa ya tokare, sai ya ji yana buƙatar jinginuwa, sai ya ji yana buƙatar ya ranga-ranga, iska ba ta wucewa. Amma inda ya raba shan da iska da numfashi ba zai samu wannan matsalar ba. So ya fi biyan buƙata idan ka rarraba shi, ka jarraba ka gani. Amma tunda Annabi sallama ya a tarbiyyarsa baya yin sha guda ɗaya har ya ƙoshi, to kar ka jarraba wannan ɗin, amma ka jarraba rarrabawa, za ka ga ya fi maka amfani. Tunda Annabi sallama ya ce ya fi amfani, to ya fi amfani. Kuma a waƙi ma haka ne. Ashaddur Rayyan, ai ashaddur Rayyan ma'ana dai shine ya fi tsananin ƙosarwa, amma irin ƙoshi mai ma'ana, ba ƙoshi marar ma'ana ba wanda zai toshe maka numfashi. Wa abra'u af'alu min al-bur'i, da aka ce abra'u af'alu, wato wazani ne na af'alu, wannan sarfu ne. Wannan sarfu ne. Af'alu ma'ana wazani ne na af'alu. Ire-iren waɗannan ilmomin, ilimin sarfu da ilimin imla'i, wato ɗalibi mai karatu yana tsananin bukatarsu, saboda kana cikin karatu za a jefo maka shi, idan baka mai da hankali ba, baka da wancan ilimin, sai ka zo ka yi ta ƙoƙarin fassara abin da aka ce, daga nan sai ka samu matsala, karatu sai ya rikici. Nan af'alu ba ana gaya maka af'alu na ma'ana ba ne, ana gaya maka af'alu na wazani ne, wazanin sarfu. Wa abra'u, wato kalmar abra'u af'alu, wazaninta shine af'alu a ilimin sarfu, saboda masu sarfu sun ɗauki lafazin fa'ala, fa'un da ainun da lamun, akan wannan wazanin fa'ala a kansa suke auna kalmomi. So idan kalma ta zo kataba, sai su ce ala wazani fa'ala, karuma sai su ce ala wazani fa'ula, akrama sai a ce ala wazani af'ala, istaghfara sai a ce ala wazani istaf'ala. To wani lokacin kana karatu sai a ce maka fa'ul kalima kaza ce, ko a ce maka ainul kalima kaza ce, ko a ce maka lamul kalima kaza ce, wato ainun ɗin kalmar kaza ce. Misali istaghfara, istaghfara, sai a ce maka bisukunil ain, bisukuni ainil kalima. Istaghfara, istaghfara, tagh, wannan wani harafi ne? Tagh, harafin da aka daure ghainu. Amma sai a littafi sai a ce maka bi iskani ainil kalima, da ɗaure ainun ɗin kalimar, bi iskani fa'ul, bi iskani fa'il kalima, da ɗaure fa'un ɗin kalimar, sai ka nemi fa'un a wajen ka rasa. Istaghfara, ga can fa'un sai ka kuma fataha aka mata, sai ka kasa gane me ake nufi. Idan kana da ilimin sarfu ba za ka sha wahala ba. In ka mayar da shi kan wazani na istaf'ala, to zaka samu a kalmar au fa'un ce a wajen, kalmar da yanzu take gabanka kuma ghainun ce a wajen. Da haka madadin wannan ghainun din madadin fa'un ce a ma'auni. To in an tashi sai a ma yaran ma'aunin. So shi yasa kana da buƙatar sanin wannan, saboda za ka dinga tadda shi a cikin karatu. Ko masu imla'i a ce ma bil'ainil muhmala, muhmala, sai ka ƙoƙarin fassara muhmala, sai ka ce da ainun mara aiki. Ɗalibi ya ce to mara aiki, akwai ainun mara aiki ne? Ce to haka dai aka ce muhmala, wato yashashshiya.
Ko a ce maka bil ghainil mu'jama, sai ka ce da gainu amma ta ajami. Ce to wace gainu ce shi ajami ga ta malam? Ce irin tamu ta Hausa. Yare ne na imla'i, yare ne na imla'i. In ka je an ce al-mu'jama mai ɗigo kenan, al-muhmala mara ɗigo. To akwai wasu ilmomi da ɗalibin ilimi yake buƙatar su don ya harhaɗa su ko don ƙalubalen karatu. A nan dai abra'u af'alu, abra'u af'alu wazani ne. Kalmar abra'u af'alu akan wazanin af'alu take, min albur'i daga wato daga waraka, wa huwa shifa'u shine waraka, ai yubri'u min al'atshi, ma'ana shine shan ruwa tare da rarraba shi da numfashi yana warkarwa daga kishin ruwa. Wa amra'u huwa af'alu min marad ta'amu wa sharabu fi batnihi. Shi kuma amra'u da annabi ya ce alaihi salatu wassalam huwa af'alu, shi ma wazanin af'alu ne, min marad ta'amu wa sharabu fi badanihi, daga ma'anar marar ta'amu wa sharabu, wato abinci da abin sha sun gamsar fi badanihi a cikin jikinsa. Idza dakhalahu wa khalatahu, idan ya shiga jikin, wa khalatahu ya gaure da jikin, bi suhulatin cikin sauƙi. Kun gani, ya gaure da jikin amma cikin sauƙi, ba tashin hankali, ba a guje ka aika shi ba. Wa lazzatin da kuma daɗi, wa naf'in da kuma amfani, da kuma amfani. Yanzu mai shan ruwan sanyi, akwai yiwuwar idan ka sa ruwan sanyi a bakinka saboda tsabar daɗi da buƙatar, sai ka ƙi ɗagawa, sai ka yi ta sha akai akai. To sai ka ji idanka kamar zai faɗi, ko goshinka kamar zai fashe, wala Allah ya sababa maka mura a makogoro a sakamakon rashin rarraba shi. Da ka rarraba shi da ba duk ba zai baka wannan matsalar ba. Tsayi. Amin. Da haka shigarsa bi suhula da sauƙi, wa lazzatin da daɗi, wa naf'in da amfani. Wa minhu, daga wannan ma'anar ce faɗin Allah ta'ala, fakuluhu hani'an mari'an. Idan mata sun gutsura muku daga sadakin da kuka ba su, Allah ya ce fakuluhu, ku ci, hani'an cikin kwanciyar hankali, mari'an cikin gamsuwa. Allah ya halatta muku, ka ba mace sadaki 20,000, ta baka 10, bayan an tare aka kwana daɗi, kwana ya mata daɗi, sai ta ɗauko 10 daga ciki ta ce ta baka, ka karɓa. Allah ya ce kuluhu, ku ci, hani'an mari'an. Amma kar ka yawaita karɓan kuɗin mace, mutuncinka zai zuba. Kullum ka ce ba ni, har matarka tana ɓoye maka ta samu kuɗi. Kawai irin mutum dai, saboda ƙwacewa kake ka kashe. Kar ka saba da haka. Hani'an fi aqibatihi, wato hani'an fi aqibatihi, ƙarshensa shi yasa ya zama kwanciyar hankali, saboda ƙarshensa ba wata matsala. Allah ba zai kama ka da laifi ba. Kar ka ce a'a ai hakkinta ne na sadaki, idan ka ci ka ci wuta balbal. A'a, Allah ya ce idan sun gutsura sun baku, ku ci hani'an mari'an. Mari'an fi mazaqatihi, gamsasshe wajen ɗanɗanansa. Wato dai lafuza ne da Allah ta'ala ya kawo su don nuna maka cikakken halacci na abin da matarka ta gutsura maka a sadakinta. Amma ana magana gutsurawa ne bayan an bata. In dukkan sama ta baka bayan ka bata, wannan kyauta ta ma, amma bata yafewa kafin ka bata, bata yafewa kafin ka bata, sai ka bata sai ta ma kyauta. In an buɗe ƙofar yafewa kafin bayarwa, za a buɗe ƙofa ta barna. Wali Tirmidhi anhu sallallahu alaihi wasallam, haka ya zo daga Tirmidhi daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, la tashrabu nafasan wahidan ka shurbil ba'iri, walakin ishrabu mathna Wa sammullaha idza sharibtum wahmidullaha idza antum faragtum. Wannan hadisi cikin Sunan Tirmidhi, Annabi sallama yake cewa la tashrabu nafasan wahidan ka shurbil ba'iri, kar ku sha ruwa numfashi ɗaya kamar yadda raƙumi yake sha. Wani lokaci akan hana mu aikata wani abu idan za mu siffantu da dabbobi, siffar dabba. Annabi sallama ce idan za ku yi sujada kar ku tafi irin yadda raƙumi ke tafiya. Da Ammar ya yi birgima a ƙasa irin birgimar jaki a ƙoƙarinsa na taimama, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba haka ake ba, ai birgimar jaki kama da jaki ne. To shi sa hatta cin abinci ba a irin na dabbobi. Da babin yana da faɗi, malam yana takaita ne, da fasalin ya bashi da faɗinsa za mu ga abubuwa da yawa irin na dabbobi, su lasa haka, lasan abu dole zai sa harshensa ya lashe abinci haka, ya lasa, ya lasa, irin cin dabba ne. An hana, ba a lasa. Sannan ba a tsoma baki a cikin kwano haka kawai, tsoma yana zuƙa, yana zuƙa, yana sha, ba a yi haka, dabbobi suke. Don haka kar ku sha ruwa numfashi ɗaya ka shurbil ba'iri, irin shan raƙumi, walakin shrabu masna, sai dai ku sha numfashi biyu. Nan masna ba naku na maza na aure ba, yawa masna na numfashi, ku sha numfashi biyu. A wata riwayar wa thalatha, da numfashi uku. Wa sammullaha idza sharibtum, ku ambaci Allah idan za ku sha ruwa. Wahmidullaha idza antum faragtum, ku gode wa Allah idan kun gama. Za ka sha ka ce bismillahi, ka kammala ka sha ka ce alhamdulillah. Amma za ka sha kawai ka ɗiba ka sha, kana gamawa kuma kai bai yi ba. Za ka sha ka ce bismillahi. Amfanin bismillahi, la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abinda zai cutar da kai inda ka ce bismillahi. Duk abin da za ka yi kace bismillahi, ka karya masa lago, ko mai duk sharrin da ke wajen ka gama da shi. Ku yi imani da wannan, yana da amfani. Duhu za ka shiga, kufayi za ka shiga, bola za ka hau, abinci za ka ci, wani wuri za ka zauna, wani abu za ka ɗauka, in ka ce bismillahi to ka gama da duk wani sharri da ke tattare da abun. Rashin cewa bismillahi zai kana ɗaga wani abu sai bayan ka yi kat, shikenan, daga nan har Kano, har ina, har ina, har ina, ai ta yawo da kai. To ka runguma kana surutu. Ka ce bismillahi in za ka ɗaga, bismillahi in za ka ajiye, bismillahi in za ka kashe dabba a bar kashewa, kar ka je ka kashe wata aljana. A ɗaga maka hankali, a ɗaga iyalanka hankali. Don wani ya taɓa irin wannan, ya je shi ya kwandarawa aljana abunan takalmi, ba bismillah, kawai ya zo ya kwanta. Yana kwanciya akan gadonsa ya fara bacci, kawai aka ɗaga shi sama, kansa ƙasa, ƙafafun sama, yana haka, yana ihu a ɗakin zauren ƙofar gida. Babansa ya fito, ya zo ya buɗe ɗakin, hakan baban ya gan shi yana wantsala ƙafafu haka, yana ihu. Baban ya kama ayatul kursi yana haka da carbi yana ayatul kursi, huk suka sake shi akan gado. Gobe ma ka sake. Amin. Amma in ka ce bismillahi to ka gama da komai. Lafazi mai sauƙi, kama saba da shi kawai, ka saba da shi, kar ka yadda komai za ka ce bismillahi, ka saba ma da shi kawai a bakinka, za ka samu kariya daga tuntunu da yawa. Manzo sallama ya ce ba abin da yake cutarwa inda an kira sunan Allah, ko a sama ko a ƙasa, ba abin da yake cutarwa, ko me, ko abin hawa za ka hau, bismillah, bismillah, bismillah kawai. Duk wanda ga jaki ya kada shi bai bismillah da zai hau. Da haka ku ambaci Allah idan za ku sha, ku gode wa Allah in kun kammala. Kuma duk abin da ka gama ya maka daɗi, don Allah ka ce alhamdulillah. Amma kawai ka gama ka ce yawwa yanzu na ji daidai, ba haka bane ba. Ko kai gyatsa, ko ka ce ciki ya ɗauka, ko ka ce to kuma me ya rage sai me.
Ka ce alhamdulillah, farkon abu da zaka faɗa, ka gode wa Allah da ya baka dama ka iya ka sha, ya baka iko ka haɗiya, ya baka iko abin ya zauna. Akwai wanda ba zai iya sha ba, akwai wanda ba zai iya haɗiya ba, akwai wanda yana shiga ciki zai dawo. Amma kai duk ka tsallake waɗannan masifun, ya zauna sannan ya maka amfani, duk ka tsallake wannan masifun. To ya kamata ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya yi maka wannan baiwar. Kuma ƙarshe akwai lokacin da zai maka alat cewa zai fita, ka tafi bisa zaɓinka, ka nemi yadda ya maka, ka tsuguna ka fidda shi. Wannan ni'ima ce daga Allah subhanahu wataala. Tayyib. Wa fi sahihi, ya zo cikin sahih, nan mali na nufin Muslim, minhu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: ghattul ina'a wa aukus siqa'a, fa inna fi sanati laylatan yanzilu fiha waba'un la yamurru bi ina'in laysa alaihi ghita'un wala siqa'in laysa alaihi wika'un illa waqa'a fihi min dhalika alwaba'i. Wata sabuwa cikin Sahih Muslim, Annabi alaihi salatu wasallam, wannan hadisin Jabir ne, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: ghattul ina'a, ku rufe kwano, kwanan miya ko kwanan tuwo ko tukunya ko ƙwarya, ku rufe kwanan abinci. Wa aukus siqa'a, ku kuma ƙulle bakin gora, wannan kuma na ruwa, gorarku, tulunku na ruwa, ko gorarku, ko jarkarku, ko randarku, ko jak ɗinku, duk wani abin da na ruwa ne. To su wancan lokacin da yake na fata ne, gugar fata ce suke ajiyar ruwa a ciki, ta ce tulunsu, to ɗaure bakin ake yi. Shi yasa ce auku siƙa'a, ku ɗaure bakin gorar ruwa. Amma mu yanzu na robobi ne da na kas da na waye da sauransu. Ma'anarsa shine a rufe. Fa inna fi sanati laylatan, domin a cikin shekara akwai wani dare mara kyau, yanzilu fiha waba'un, annoba tana sauka a wannan dare. Duk shekara akwai wani dare da annoba ke barbaduwa, tana bazuwa, tana sauka. La yamurru bi ina'in, wannan annoba ba ta bi ta wani kwano, laisa alaihi gita'un, wanda ba murfi a kansa, wala siqa'in, ko wata gora, laisa alaihi wika'un, babu ɗauri a kansa, illa waqa'a fihi min zalikal waba, face wani abu na wannan annoba ya fada ciki. To wani ciwon da ya ci ya cinyewa, ko wani ciwon da aka gano a asibiti ya same ka, musamman cututtuka da suke shafan ciki, wala Allah abu kaci wanda ya kwana a buɗe, wata masifa ta shiga ciki, ka ci da ita, ko sha ka yi wani abu ya kwana a buɗe, ka sha wata masifa, daga nan ta yi sanadin wannan jinyar. A rufe. A shekara akwai wata annoba a wani dare guda ɗaya da take sauka. In aka yi rashin dace, aka yi rashin dace ya zama ya zo daidai da daren annoban nan, to akwai yiwuwar ku ci guba ko ku sha guba. Qala Layth ibn Sa'ad, Layth ibn Sa'ad ya ce, ahadu ruwatil hadith, wato ɗaya daga cikin marawaita wannan hadisin, ya ce al'ajimu indana, ya ce waɗanda ba Larabawa ba a wajenmu, yattaquna tilkan laila, suna taka tsantsan ɗin wannan daren, fi kanunil awwal, a watan kanunil awwal. Kanunil awwal sunan wata ne daga cikin watanni 12 a ajami. Kanunul awwal shine watan 12 na miladiya, Disamba. To suna hasashen wannan daren a watan Disamba, don haka sun fi kiyayewa a watan Disamba, saboda a wannan watan su suke zaton wannan daren. To amma wannan ajamiyancin su ya kai su ga haka. In ba haka ba, tunda Annabi ya hana, kawai duk shekara a kiyaye mana, sai an ware wani wata ce shine za a fi mai da hankali. A'a, duk shekara kawai a kiyaye.
Kawai a rufe tukunyar gidanka, a rufe komai ma in za a kwanta. وصح عنه أنه أمر بتخمير الإناء ولو أن يعرض عليه عودا. كما يا إن كنت النبي صلى الله عليه وسلم يا أمرني da rufe kwano. Takhmir shine lullubewa, shi yasa ake cewa giya alkhamru, saboda tana lulluɓe hankali. A lulluɓe kwano, walau an yu'rada alayhi udan, ko da kuwa sanda za a gittaya masa. In ba a samu murfi ba, to a samu wani sanda ko bulugari ko muciya a gitta akan tukunyar ko akan abin da insha Allah ta'ala an bashi kariya. Amin. Wa sahha anhu annahu amara inda al-ika'i wa taqtiya. Ya inganta Annabi sallama yayi umarni lokacin inda al-ika'i, lokacin daure bakin gora, wa taghtiyati, da lokacin rufe kwano, bi zikri ismillahi, ambaci sunan Allah kuma. Ambaci sunan Allah. Wato Annabi alaihi salatu wasallam yana shiryar da mu zuwa ga abin da zai mana amfani. Wannan rufe wanda ake magana, malamai, Imamun Nawawi Allah ya masa rahama ya ce wannan ɗaya kenan daga cikin illolin, ana tsammanin annoba ta iya shiga ciki. Amma Imamun Nawawi ya ce akwai wasu illolin bayan wannan, shine idan an bar shi a buɗe to shedan zai iya zuwa ya lallage, shedan zai zo ya lallage. Sannan kuma idan an bar shi a buɗe to babu nutsuwar cewa ƙazanta ta iya shiga ciki. Daga sama ɓera sai ya sake muku kashi ko fitsari, ku zo ku yi ɗumaman fitsarin ɓera da kashin ɓera. Ta iya yiwuwa najasa ko ta ƙazanta ta shiga ciki. Na uku ya ce akwai yiwuwar kuma alhasharat wal hawam, ƙwari kamar kyankyaso, ya fada cikin tukunyar ɗumame, tukunyar miya, kuma ya wutsulniya kuma ya ɓace a ciki, ya kwana malam. Kaga in ba a sa citta ba ranar, Allah ya sauwaƙe. To Imamu Nawawi ya ce duk yana cikin illolin bari a buɗe. Tai wanaha ani shurbi min fami siqa'i, Annabi sallama ya hana sha ta bakin gora. In mutum zai sha abin sha to baya sha ta bakin gora, sai ya zuba a kofi ko a moɗa, kamar jak ka rungume shi hakan sannan ka kafa a baki ka, Annabi ya hana alaihi salatu wasallam. Ko tulu ka rungume shi haka ka ciccibe shi ka sa a baki, Annabi ya hana. Ibnu Hajar Allah ya masa rahama ya ce saboda ai akwai yiwuwar ya maka nauyi ya cutar da kai wajen tafiyar ruwa, akwai yiwuwar kuma kana sha ɗin ya maka yawa, ya ambulo maka, ya shiga ma hanci ko ya ƙware ka. Shi yasa Annabi sallama ya ce ya hana sha ta baki, a zuba a kofi. Sannan akwai yiwuwar waninka zai sha, ka moɗa, ka moɗa, ka moɗa, ka zuba masa abubuwa a ciki, sannan ka bashi shi ma ya moɗa, a kowa ya zuba a kofi. Shi yasa suka ce idan kai kaɗai ne mai sha kuma gorar ba mai girma ba ce ba, to ka iya ka sha, musamman idan shanye shi za ka iya shanye shi. Wato bai yi yawan da zai cutar da kai ba, bai yi nauyin da zai cutar da kai ba, kuma ba wani za ka samma ba. Inda irin ruwayen faro da muke da su ɗin nan. To shi yasa shi akwai sassauci sha ta bakin gora, saboda naka ne kai kadai, sannan ba shi da nauyin da zai cutar da kai, ba a tsamma abubuwan da ake gudu ba a tsammanin su. Tai. Wa anin nafasi fil ina'i, sannan ya hana numfashi a cikin kwano. Kana sha kana numfashi, yana sha yana numfashi, yana sha yana, musamman idan wani zai sha, ai ba daidai ba ne ba ka kafa kawai kai ta numfashi sai ka mika wani ma, ba a yi. Wan nafkhi fihi, haka ya hana furi, kai kaga wata yar kura akan ruwan sai ka fufura fu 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 zaka sha, Annabi sallama ya hana. Ka tsiyayar da ƙurar, kar ka fura da baki. Wa an shurbi min sulmatil qadahi, Annabi sallama ya hana sha ta wushiriyar kofi, wurin da ya fashe ya ɓasgare na kofi. In kofi ya fashe to kar ka sha ruwa ta faswar, suka ce ya iya dinga tsiyaya a jikinka.
Ya yiwu kuma ya yanke ka, ya yiwu kuma tunda a fashe yake dattinsa ba zai fita ba wajen wanki, ya makale ya kama, kai kuma kai ta zuƙa da dattin. Da haka akwai illoli tattare da sha ta fashashen wuri, fashashen wuri. Wa kana yuhibbu tiba, Annabi sallama yana son turare, wala yarudduhu, baya mayarwa idan an bashi. Wa kala, yana cewa man urida alaihi raihanun, wanda aka bijiro mashi da kyautar turare, fala yaruddahu, kar ya maida shi, fa innahu tayyibur rihi, domin turare yana da sansano mai daɗi, khafiful mahmali, kuma yana da sauƙin ɗauka. Nauyi ne da shi ko kaya aka baka, to shafa ma kawai aka yi, sai ka karɓa, ga ƙamshi ga ba wahalar ɗauka. Eh, karka ce an haɗa ka da kaya, ba nauyi, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Wa lafzu Abi Dawud wa Nasa'i, lafazin Abu Dawud da Nasa'i kuma, man urida alaihi tibun, wanda aka yi mashi kyautar turare. Wa fi Musnad al-Bazzar, cikin Musnad al-Bazzar kuma, anhu sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tayyibun yuhibbu at-tiba, Allah mai tsarki ne, yana son kamshin turare. Nazifun yuhibbu nazafata, mai tsafta ne, yana son tsafta. Karimun yuhibbul karama, Allah yana da karamci kuma yana son karamci. Jawadun yuhibbul juda, Allah mai kyauta ne kuma yana son kyauta. Fanadhifu afna'akum wa sahatikum, ku tsaftace wato farfajiyarku, premises ɗin gidajenku, filayenku, gida ne, masallaci ne, makaranta ne, rumfar kasuwa ce, bakin shago ne, filin wurin da kuke ta'amuli da shi. Manzo sallama ya ce ku tsaftace wajen. Wala tushbihu bil Yahudi, kada ku yi kama da Yahudawa, yajma'una al-qumamata fi durihim, wanda suke tattara bola a gidajensu. Babbar magana. So in kaga datti a share, kar a dinga tara bola a cikin gida ko ƙofar gidanka a dinga a mai da shi kawai dandalin tara bola. Manzo sallama ya ce ku gyara, ku share, haka ɗebe a kai yadda ya kamata, amma ƙofar gida bola, a zo a cinna masa wuta, kuma hayakin wannan bolar da duk tarkacen da ke ciki kawai duk ya game anguwa. Ana talge a wani gida an buɗe, duk hayakin bola ya shiga ciki. Ana kaɗa miya a wani gida an buɗe, duk hayaki ya shiga ciki. Hawa bawan Allah, mai kaiwa makwabcinka? Tayyib. Amin. Mala ya ce wa fi tibi min al khasiyati anna al mala'ikata tuhibbuhu. Turare yana da wata wato baiwa ta musamman. Annal mala'ikata tuhibbuhu, mala'iku suna son turare. Washayatina tanfiru minhu, shaidanu kuma suna gudun turare. Ba ga daga cikin maganin aljanu akwai miski ba? Ba sa son turare. Fal arwahu tayyiba, malam ya ce rayuka na ƙwarai, yuhibbu ra'ihata tayyiba wa tuhibbu ra'ihata tayyiba, suna son wato kamshi mai daɗi. Wal arwahul khabitha, amma rayuka na sharri, munana, na ƙazanta, tuhibbu ra'ihatal khabitha, su kuma sun fi son wari. Shi yasa shaidanu suka fi zaman banɗaki, sun fi son wari. Eh, wa kullu ruhin tamilu ila ma yunasibuha, kowane rai yana karkata zuwa ga abin da ya dace da shi. Mai kyau yana son mai kyau, mummuna mummuna yake so. Ba ga alade kashi yake ci ba? Ba abinci mai daɗi a wajen alade irin kashi, ai ɗanyen kashi. To shi bai tasa kenan. Fal khabithatu lil khabithina. Malam sai ya kawo aya ya iktibasi. Fal khabithatu lil khabithina, kawai dai masu dauda na masu dauda ne, abubuwa masu dauda lil khabithina na mutane masu dauda ne. Wal khabithuna lil khabithati, mutane masu dauda na abubuwa masu dauda ne. Wat tayyibatu lit tayyibina, wato daɗaɗa ko kyawawa ko ƙamsasa na abubuwa, lit tayyibina Ga ainihin wato mazajen ƙwarai ne. Wat-tayyibuna lit-tayyibati, hakan nan wato na ƙwarai, mazaje na ƙwarai, lit-tayyibati, na abubuwa na ƙwarai ne. Wannan ayar malam ya ce wa hadha wa in kana fi rijali wan nisa'i, wannan ayar ko da dai ta zo ne akan siyakin maza da mata. Al-khabithatu lil-khabithina, mata wato fajirai na fajiran maza ne. Wal khabithuna lil khabithati, fajiran maza na fajiran mata ne. Wat tayyibatu lit tayyibina, sannan mata na gari na mazaje na gari ne. Wat tayyibuna lit tayyibati, mazaje na gari na mataye na gari ne. Ko da siyakin haka ya zo, in ka duba jeren giyar ayoyin, malam ya ce fa innahu yatanawalu al a'mala, amma duk da haka zai game ayyuka, wal aqwala, da zantuka. Wato ayyuka na ƙwarai na mutanen ƙwarai ne, munanan ayyuka na mutanen banza ne. Haka wal aqwala, da zantuka, zantuka na ƙwarai na mutanen kirki ne. Na'am, afwan, ayyukan banza na mutanen banza ne, zantukan banza na mutanen banza ne. Ayyuka na ƙwarai na mutanen ƙwarai ne, zantuka na ƙwarai na mutanen ƙwarai ne. Na gyara ko? Ya, no. Wal mata'ima wal mashariba, haka zai hada abinci, abincin ƙwarai na halittun ƙwarai ne, abin shan ƙwarai na halittun ƙwarai ne, abinci mummuna na munanan halittu ne, abin sha mummuna na munanan halittu ne. Ko ba ka ba? Akwai abubuwan da suke cin najasa, akwai abubuwan da suke shan jini, akwai gashi nan dai. Tai wal malabisa, haka tufafi, tufafin ƙwarai na mutanen ƙwarai ne, tufafin banza na mutanen banza ne. War rawa'iha, ya hada hadda kamshi, kamshin ƙwarai na halittun ƙwarai ne, mummunan kanshi na munanan ainihin wato halittu ne. Imma bi umumi lafzihi, wannan duk zai hada ko da umumin lafazin alkhabithatu lilkhabithina, wa imma bi umumi ma'anahu, ko kuma da umumin ma'anar, ce ma'anar ce za ta ba da waɗannan saƙonnin. Alƙur'ani kuma yana da wannan baiwar, lafazi yayi magana akan wani abu saboda sanadi, amma kuma sai ya ba da faffaɗar ma'ana saboda lafazi. Haka lafazinsa da ma'anarsa idan an so za a faɗaɗa ya zama kyakkyawa da mummunan nan bai tsaya a iya mace da namiji ba, bai tsaya a iya mace da namiji ba a babin aure, a'a, har ya shafi zantuka da ayyuka da ci da sha da tufafi da kamshi da komai ma. Kawai duk abu mai kyau na halitta mai kyau ne, duk abu mummuna na munanan halittu ne. Kuma in ka duba tsaf ga yadda muke rayuwa, zaka ga haka ne, za ka ga haka ne. Mummunan abu sai ka ga na mummunar halitta ce, ko dabba ko mutum, ko dabba ko mutum. Yanzu ka dubi mutanen banza, masu neme-nemen mata, masu shaye-shaye, masu waye, sai ka ga abin da suka dukufa a kai, suke ɓata lokaci, suke kashe dukiya, suke kaza, suke kaza, suke kaza, in ka duba sai ka ga cikar ƙazanta ce. Wannan kuma shi ya musu, cikar ƙazanta ce. In mace ce, wannan ya taɓa, wancan ya tsakala, wancan ya tsakala, wancan asalin bola ce. Wannan shi ya masa. Ka gani? Kai zantukan banza, batsa, ashar, fasikanci, in ka duba za ga ba mutumin kirki ba ne. Haka tufafin da za a ce Allah wadai, in ka duba za ga ba mutumin kirki ba ne. Kammalalle za a gan shi a tufafi na kamala, wargajajje za a gan shi a tufafi. To haka, to ko dabbobi ne haka, ko dabbobi ne. Yanzu ka dubi dabbobin da muke ci, irin tumaki, irin awaki, irin waye da sauransu, a abincin dabbobi ma fa mai kyau suke ci. In ka ba suna sunsunawa ba su ci ba. Yanzu dabba ko ita ta yi fitsari akan dusa ko ta yi fitsari akan ciyawa ba ta ci ba, in ta sunsuna ba ta ci ba. To haka ne. Haka bayanin da malam yayi, abin da yake ƙoƙarin ya bayyana mana kenan. Ni na gane, ko da ku ba ku gane ba, wala Allah saƙon ne ba zan isar muku yadda malam yake nufi ba. Abin da muka yi daidai, Ubangiji Allah ka tara mu a cikin lada. Abin da na kuskure, Allah ka gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.